Gobe Friday ne za a yi zama tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America, wanda za a yi zama a ƙasan Oman ƙarfe 10. Za a tattauna ne batun abubuwan da ƙasan America ta kawo dole ƙasan Iran ta daina shi idan tana so kar ta kai mata hari. Shirin da ƙasan America take ƙoƙarin kai wa ƙasan Iran hari. A cikin abun da ƙasan America suke nema, abu guda uku ne, amma zai ba da wahala ƙasan Iran ta yarda da su. Na farko shine nuclear enrichment, wato ƙoƙarin mallakan makamashin nuclear da ƙasan Iran take da shi, wanda take da 400 kilograms na uranium almost completed cewa ta mallaki makamashin nuclear. Wayansu masana ma sun ce yanzu ƙasan Iran ta riga ta mallaki makamashin nuclear 22. Don lokacin da ƙasan America ta kai musu hari, kafin ta kai musu hari sun samu labari, masana sun samu masanin cewa za su kawo musu hari, sun kwashe duk wani uranium ɗin da ke wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran, wato na Natanz, Fordo da Esfahan, sun kwashe zuwa civilian site. To a can ne suka ƙera makami guda 22. To yanzu kuma America an so a tattauna a ƙasan Turkey ne, za a tattauna a ƙasan Turkey, amma su ƙasan Iran sun ce a'a, sun canja location zuwa ƙasan Oman. Ƙasan Oman maƙwabtan ƙasan Iran ne, ruwa ne kawai, Gulf of Arabian Sea ne ya raba su da kuma Gulf of Oman, sai Strait of Hormuz ɗin nan, wannan ruwan nan ya raba su kawai, amma kusan ƙasan kusa da kusa ne suke. To kamar yadda na gaya muku cewa, kamar yadda Marco Rubio ya faɗi, sakataren gwamnati na ƙasan America, ya ce abin da Donald Trump yake nema abu guda uku ne. Na farko, nuclear enrichment, su daina ƙera makamashin nuclear nasu. Na biyu, ICBM production, ballistic missiles, wato wannan long range missile ɗin mai dogon zango, wato wannan missiles mai dogon zango wanda zai iya tafiya na 10,000 km, wanda suka gwada shi a ƙasar Rasha, ya yi tafiyan 10,000 km zuwa Siberian Sea, ya nuna cewa zai iya zuwa kowane ƙasa a yammacin duniya, ƙasan America ne, Ingila ne, Belgium ne, France ne, Germany ne. To wannan ya tada hankalin ƙasashen yamma cewa duk lokacin da suka nemi faɗan ƙasan Iran, to Iran tana da capability, tana da ƙarfin da za ta harba makamin zuwa ƙasansu. To ƙasan America suna so su yi slow down, ƙasan Iran ta yi slow down, ta daina ƙera wannan makamin. Kamar yadda ƙasan Iran ta ce tana so ta mallaki 10,000 wannan shekara, amma America ba ta so ta ci gaba da ƙera makamashin nukiliya, wato ta dakata da ƙera wannan makamashin nukiliya. Na biyu kenan. Sai proxy groups. Proxy groups kuma da America take so cewa ƙasar Iran ta daina taimakon su da makamai da kuɗi, akwai Houthis, akwai Hezbollah, akwai Hamas da sauran ƙungiyan wanda suke ƙarƙashin ƙasar Iran. Wayannan ƙungiyar ƙasar Houthis, Iran tana taimakon su da makamai. Hezbollah, Iran tana taimakon su da kuɗi da makamai. Hamas, Iran tana taimakon su da kuɗi da makamai su kare kansu. To a ciki gaba ɗaya buƙatun ƙasan Iran, a ciki guda uku gaba ɗaya, ƙasan Iran ba za ta nemi ƙwaya ɗaya ba, wato ƙudurin ƙasan America, buƙatun ƙasan America a kanta, ba za ta tabbatar da ko ƙwaya ɗaya ba, saboda wayannan abu guda uku, demands na ƙasan America, abu guda ukun nan gaba ɗaya is essential to Iran, yana da muhimmanci sosai wa ƙasan Iran. So kamar yadda Ali Shamkhani, senior advisor na Ayatollah Ali Khamenei, wato babban mai bawa shawara wa shugaban supreme leader na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, Ali Shamkhani, ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba su ɗauki uranium nasu su ɗauka su kai ƙasashen duniya, su kai wa America uranium da suka mallaki 400 kilograms na uranium, a ce su ɗauka su kai. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai yiwu ba, kuma ma sun shirya duk abin da zai faru ya faru, wato sun shirya wa faɗa. A bisani shi ma Donald Trump ya yi magana. Donald Trump abin da ya faɗi cewa idan Iran ba ta yadda aka samu wani meaningful abu yau ba, abu mai muhimmanci a wannan meeting da za a yi na gobe ƙarfe 10 a ƙasan Oman, idan ba a samu an cimma wani abu mai muhimmanci ba, to yana tabbatar musu cewa komai zai iya faruwa, wato zai iya kai hari wa ƙasan Iran. Sai dai ko Iran ɗin fa sun ce fa they are more prepared than before, they are even more prepared.
Wato sun yi shiri fiye da yadda ake tsammani, sun yi shiri fiye da da, kamar yadda Abbas Araghchi ya faɗi. Ya ce they are more prepared. Ya ce yanzu su nasara ne gare su, because da sun nemi a yi wannan zaman an ƙi, an raina su, ana ganin cewa ba su da ƙarfi. Amma yanzu da ake tunanin cewa suna da ƙarfi, duk wani makami suna da shi, kuma ba sa tsoro, they are resilient, mutane ne masu jajircewa, kuma mutane ne wanda ba su da tsoro, kuma mutane ne yanzu suna da, they have all the capabilities, suna da ƙarfin soja, duk abin da kake tunanin cewa yanzu ƙasan Iran tana da shi. So wannan ya sa ƙasan America tana tunanin kai hari wa ƙasan Iran. In baka ta kai hari ba tana cikin bala'i, in ta kai hari tana cikin bala'i. Me yasa in bata kai hari ba tana cikin bala'i? Saboda ƙarfin America a duniya zai ragu, mutane za su daina tsoron su. Su kuma America an kafa ƙasar ne akan kowane ƙasashen duniya su ringa tsoron su saboda su ringa yin abin da suka ga dama. To yanzu Iran ta zo ta fallasa su cewa ba abin da za su iya wa Iran, sai zama barazana wa America na farko kenan. Shi yasa ma Donald Trump ya nemi cewa ƙasan Iran su yadda ya ɗan kai hari ko da kaɗan ne. In ya kai hari kaɗan, duniya ta ga cewa ya kai hari, amma su kar su kai hari. Wato in su ma za su kai hari, su kai kaɗan. Su kuma ƙasan Iran ya ce kowane hari da aka kai kaɗan, su kuma za su ɗauka mai girma ne, kuma za su kai hari mai girma. Musamman target ɗinsu shine sansanin sojan ƙasan America da kuma ƙasan Isra'ila, shine target nasu. Kuma sun ce wannan harin da za su kai mai tsauri ne, kuma babu sulhu wannan karon, kuma ba wanda zai dakatar da su. To abin da zai biyo baya ne shi Donald Trump yake tsoro. Abin da zai biyo baya, shi Donald Trump yana tsoron abin da Iran za ta iya yi, shi yasa yake so a yi sulhu. Kuma wannan nasara ne ga ƙasan Iran saboda ba a taɓa neman su ba. So yanzu abin da ya rage wa Iran shine abin da suke so ne za a yi. Abin da suke so ne a wannan meeting ɗin za a yi, ba wai abin da America take so a yi ba, saboda su aka neme su meeting. Na gaya muku cewa shi Chief of Defense Staff na ƙasan Isra'ila suna ziga shi envoy, mutane biyu ne daga America wanda za su jagoranci wannan meeting ɗin. Akwai Steve, American envoy, akwai kuma sarkin Donald Trump wanda shi ma zai je wannan meeting ɗin a ƙasan Oman, su ma za su je. A cikin officials ɗin ma akwai officials daga ƙasan Isra'ila su ma da suke so su je. Akwai Zamir Eyal, Air Defense System, Air Defense na ƙasar Isra'ila, shi ma ana tunanin zai je wannan meeting ɗin. Akwai Abbas Araghchi, akwai Ali Larijani, shi kuma National Security Advisor na ƙasar Iran, shi ma ana tunanin cewa shi ma zai halarci wannan meeting ɗin. Amma su ƙasan Isra'ila sun gaya wa America cewa kar su yarda da abin da Iran za ta faɗi, saboda Iran tana jan lokaci ne saboda ta ci gaba da tana ƙera makamashin nukiliya a yanzu. Kuma jan lokaci da suke yi, in an yi meeting a ƙi daidaitawa a wannan meeting ɗin, to Iran tana ci gaba da ƙera makamashin nukiliya saboda makamashin nukiliya nata ya yi yawa, wato su samu suna da makamashin nukiliya mai yawa. Don haka kar su yarda da su. Dole ne meeting da za a yi na gobe a cimma wani abu mai muhimmanci. Idan ba a cimma ba, to suna cikin Iran ta yi nasara, wato it is win-win for Iran, nasara ne ga Iran. So a yanzu nasara ne ga Iran, saboda Iran in an daidaita, in ba a daidaita ba ma nasara ne gare su. Iran sun fahimci siyasan duniya, sun san yadda America suke amfani da ku su zo su yaƙe ku. Me America suka yi wa Gaddafi? Gaddafi lokacin da yake da uranium, yana almost zai ƙera makamashin nukiliya. Suka samu labari, suka yi ƙoƙarin su ga cewa sun ƙwace wannan abun, sai suka yi amfani da diflomasiyya, suka yi amfani da na kusa da shi, musamman Museveni, shugaban ƙasar Uganda, akan ya je ya roƙe shi ya je ya rusa wannan makamashin uranium ɗin. Bayan ya ƙona sa, to sai za su yafe mishi. Haka ya yi, kuma da suka tabbatar bai da wannan uranium na ƙera makamashin nukiliya, sai suka dawo suka yaƙe shi. Abin da za su ke yi kenan.
Yanzu idan Iran za su je su ɗauka musu, su ɗauki uranium ɗin nan su miƙa musu, so the next thing da za su yi shine su ga cewa sun yi dismantle ɗin wannan regime ɗin na Islamic Republic Guard Corps of Iran. Za su rusa, za su yaƙi ƙasan Iran kuma su ɗauki wani sabon gwamnati su sa shi. Wannan Reza Pahlavi dynasty ɗin nan shine suke so su dawo da shi ya zo ya yi mulki ƙasan Iran. So.